Wato magana da ka kawo magana ce mai tada hankali kuma ba ta da tada hankali. Farko dai ba za mu so mu ga sarakunanmu na gargajiya da gwamnoninmu ana rikici ba. To amma shi duk wanda ya sai rariya, ai ya san za ta zub da ruwa. Kuma duk wanda ya je ya jawo ruwa, mai ake cewa? Eh, shi za ta wanda ya taɓo Yawwa, tsuntsun da ya ja ruwa ba shi ruwa ke taɓawa ba ko?
Tsuntsun da ya ja ruwa.
Duk wanda ya je taɓo zuma, in ta harbaiwa ya taɓo ta, ya taɓo makai. Su sarakunan gargajiyarmu a nan wurin da su suka ja ma kansu wannan abubuwa. Abin da ya sa nace su suka ja ma kansu, yanzu dai ka duba yadda al'ummar Bahaushe ta lalace, ka duba yadda al'ummar Arewa ta lalace, ka duba irin takaicin da Arewa take ciki na rashin kaza, na rashin kaza, na rashin kaza. Ka diba yadda al'adunmu, su sarakunan gargajiya, to al'adun an lalata su, ba su cikinsu, ba abin da ya dame su illa lokacin da suka yi ta fafutuka, abin da ya dame su su fito a tsarin mulkin ƙasa a ba su dai aiki. To shi kuma Abdulsalamu Abubakar, Janar Abdulsalamu Abubakar, sai ya ba su aikin, sai ya ce a ba su wani ɗauni, wani wato wani kasafi daga cikin abin da ƙasa take tarawa da wata, wanda ake ba sarakunan gargajiya ko kuma council ɗinsu. Ba su damu da yadda za a mutunta su ba, yadda za su koma waje ɗaya, yadda za su kula da mutanensu. Abin da ya dame su su shiga cikin tsarin mulki. To sai tunani na, ba magana ne dan ba da ni aka yi tsarin mulkin ba, sai aka ce to a ba su, a ɗan ba su kasafi, don dama watakila duk maganar ta kasafi suke ta su samu dai wani abu, su ma ana raba ganiman Najeriya da su, domin an ci Najeriya da yaƙi, 'yan ƙasarta sun ci ta da yaƙi. Don haka duk abin da ya fito na maganar arzikin ƙasa to ganima ce ta yaƙi.
'Yan ƙasar Najeriya sun ci Najeriya da
Sun ci Najeriya da yaƙi. To ba 'ya'yan take mulkin ba, Bature ke mulki, ai baƙa fata ke mulki. Kuma su ne suka karya ƙasarsu da kansu, su ne suka yi wawasu suka lalata ƙasarsu da kansu. Kuma sarakunan gargajiyar nan suna kallo aka yi ta wannan abin, aka lalata al'adunmu, aka kashe talaka. To suna da wani ƙarya da ta wuce ta talaka? To ba shi. A nan ƙasar ka je ka iska ɗan kasuwa ya kare, ya lalace, babu shagon, ba abin yi, ba gona, ba gurin da zuwa. Me zai zama? Kana kallo 'ya'yan talaka an taho makaranta, ba makarantar, ba abin yi, ga girma suna yi sai dai bara, sai sace-sace. Duk inda ka waiga ɗan Hausawa ne ko ɗan Arewa a cikin aiki mai ƙasƙanci. Kuma Bahaushe ba rago ba ne. ‘Yan uwanmu suka maida mu haka abin da kake gani, saboda babu abin da ‘yan uwanmu suka tasa, ba inda ake sata ta rashin hankali sai wurin Hausawa. Ka sace kuɗi ka kai wata ƙasa ka aje, ka zo ka sai doki, ka sai kare, ka aje a gida, 'ya'yanka na hawa doki suna zagayawa, 'ya'yanku na hawa motoci suna wasan tsere, suna kashe motoci sababbi. Ga 'ya'yan talakawa na yawo babu abinci, ba wurin kwana, babu ilimi, babu addini. Sarakunan gargajiya duk kuna kallo. Ba wani abu ne ya sa kuka samu matsayin da kuke da shi a kai ba, sai da Allah ya sa kakanninku suka fito suka yi adalci, suka runguma talakawa, suka taimaki talakawa, suka tsaya akan talaka sai dai su mutu, akan addini sai dai su mutu, akan al'adunmu masu kyau sai dai su mutu. Ko fa a me kuka yi? Ba zan manta ba, Allah ya ji kan Sarkin Katsina, wannan Muhammadu Kabir Usman. Na yi zama da shi na gwargwado wanda ba zan faɗa ba ma. Amma Sarkin Katsina idan ya zo jefa ƙuri'a, sai a ba shi ballot paper gaba ɗaya, Sai ya bi dangwale ta duka. A ce, "Mai martaba, ya kai haka?" Sai ya ce, "A'a, aini duk kowa ma nawa ne."
Shi bai da bambanci.
Eh, misali duk 'ya'yansa ne. To a yanzu haka sarakuna suke? A yanzu sarakuna sun damu da talakawansu? Yanzu misali ka ɗauka daga nan Katsina, mai martaba sarki sau nawa ya tafi Funtuwa, ya je ya kwana a Funtuwa, ya haɗu da talaka kamar yadda na ga kakansa na yi, kamar yadda na ga Usman na Gwaggo ina ƙaramin yaro. Usman na Gwaggo mahaifina ya je da shi, ya je da ni, tunda su ne manoma manya a lokacin. Na ga Usman na Gwaggo a Bakori. Kaga wannan ya kwana, ya zauna da talakawa, ya je abin da talakawa suke magana. Yau akwai wannan? Babu. Yau sarkin Kano in ka ɗauke shi, yaushe rabon da ka ji an ce sarkin Kano ya zo Gwarzo ya kwana, ko ya je Ƙaraye, ko ya je Gumel, ko ya je Bichi rangadi irin wanda ake yi, wanda cikin sarakan Kano akwai wanda daga rangadin ma ya mutu, can aka rufe shi saboda kula da talakawa suka bari. Yau da idan sarki ya fito, sarki wanda ake ce mu sarki muka sani, idan ya fito ya tsine ma ice, icen baya kwana 3 icen ya lalace. Ba mutum ba, ice ma sarki ya kalle, ba wanda zai da sarki ya la'ance shi a da, babu wanda zai da sarki ya tsine masa a da, babu wanda zai da sarki ya Allah wa dare da shi a da. Yanzu ko fa kai za ka yi Allah wa dare da sarkin, ba abin da zai same ka. Dan me? Dan sun saki hanyar kakanninsu. Ba adalci, ba riƙe girma, kwaɗayi yayi yawa. Saboda haka ko dole a game da wulaƙanci. A da malamanmu na da, in an ce maka wani shakiyi ya fito ya je daji ya zauna yana damun mutane, wallahi ƙarya ne. Ko mu da wayanmu, wallahi tallahi ƙarya ne. Saboda bai isa ba. Mutum ɗaya zai fito da ‘yar gafaka shi da ɗan carbin shi a hannu, ya nuna wurin, ya ce in ku ta tahiya daga nan har abada, wallahi duk ɓarayin da ke dajin nan za su kama hanya su ta tafiya. Muna kallo wata ƙungiya ta zo ta lalata mana tsari, ta lalata mana tarbiyya, ta lalata mana abin da muka gada kaka da kakanni. Ko aka ɗauka aka ce shirka ne, babu gaira babu dalili. Bature da ya zo ya sha'awar mu ya ban mana abu. Shehu Usman Dan Fodiyo da ya zo, baka fi shi ilimi ba, baka fi shi jaddada addini ba, baka fi shi sadaukar da kai ba, ya zo ya ban mana abinmu. Sarakunanmu irin su Dukku, irin su Dabo, irin su Fasau, ga sunan da yawa, Yatsu, Shehun Borno irin na da, ka je ka gani ka isa ma. Ko gwamnan rijin ne ba na jiha ba, bai taɓa su don ba su taɓa shi, kuma don adalai ne. To wannan ko sai su binciki kanshi. Bai yiwa ina gwamna kare na ni, wallahi bai yiwa ina gwamna kare na ni don kana sarki, amma in ka girmama ni zan mutunta ka. Saboda wancan abin da suka saka kansu cikin ƙamiyamiyar raba kuɗin talakawa, kuma an zalunci talaka gabansu ba su iya magana ba, don haka sai Allah ya rabu da su.
To ranka daɗe, na ga mun kai kusan lokacin da muke so mu tsaya, wannan magana tana da tsayi. A ƙarshe ina mafita take game da wannan matsala?
Man mafita, kar ka manta mataimakin shugaban ƙasa ba ya zo ba ya yi tsawa a Katsina. Kaga shi kan shi ai bai ma san mai doka take magana. Ai gwamnatin tarayya ba ta iya hana gwamna yin iko a jiharsa, domin ba huruminsu ba ne a tsarin doka.
Tsawa game da maganar Sokoto da
Yawa da mugaba sarkin musulmi ba ƙarƙashin gwamnatin tarayya yake ba, ƙarƙashin gwamnatin Sokoto yake.
Wannan magana inda ya kamata yi ta, yi ta tsakaninsa da gwamna, amma ba a cikin fili ba. Domin in irin mu ne gwamnan nan, zan tashi in ce maka ba a yi, ba za a bi ba. To ai ni gwamna ne, ni dame ni da kai
Shugaban kasa guda, waya mataimakin shugaban kasa guda.
Ya aka yi da Shagari da Rimi?
ya Shugaban kasa a tashi.
Yo sai mene? Ai ba kowa da hurumin shi, kowa da hurumin. Sai me dan kana mataimakin shugaban kasa zaka zo ka ba gwamna oda? Amma in doka ta ba gwamna oda sai kai. Yau magana da ta shafi tsaro, suna da hurumi. Ko kai ba za mu yadda a samu tashin hankali a Sokoto ba wurin taɓa sultan. To kalamansa abin da zai zo, saboda magana tsaro da su sun haɗu.
Tana hannun gwamnatin tarayya.
Da su sun haɗu, ka gane? Saboda haka a kula da yadda za a yi abin, ka gani ko? Sai su ba gwamna shawara, amma ba ya ce wai sultan na kowa ba ne, na ina ne?
To ranka daɗe,
Ba na kowa ba ne, na Sokoto ne.
Mun gode ƙwarai, sai kuma wani lokaci.
To Allah su kai mu.